Me matsayin musulmin da ya je neman wata yarinya da aure, sannan kuma ga wani na neman ta, har ma an ba da sadaki a kanta? Tunda har an ba da sadaki a kanta, iyayenta sun karɓa, duk da bai zama ɗaurin aure ba, to bai halatta wani ya shiga ba. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Imam An-Nasa'i, la yakhthub ahadukum ala khitbati akhihi. Cikin hadisin Bukhari kuwa, la yakhtubu ar-rajulu ala khitbati akhihi wa la yasumu ala sawmihi. Kada mutum ya nemi aure kan neman auren dan uwansa, kada mutum yayi tayi kan tayin dan uwansa. Wani na neman yarinya da aure, ta amince da shi, ya amince da ita, iyayensu sun sani, har an ce ai shikenan an amince ya ci gaba da neman ta da aure. Kila ma har an ce ya kawo kayansa ko an karɓi sadakinsa, kaga an riga an amince da shi kenan. Haramun ne kai yanzu ka fito daga baya, bai halatta ba ka fito. Amma idan yana neman ta, ba a riga an tambaye ta ba kin amince ko baki amince ba, iyayenta ba su riga sun yi masa wani alƙawali ba, kai ma sai ka fito. Mutum biyu ne ko uku shikenan. Amma daga lokaci kar iyaye su bari a biyu ya tsawo, sai a tambaye ta wanne kike so, ko su su duba cikin guda uku, mu muna ganin wane yafi dacewa bisa ga shawarar mu, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. In ta ce eh na amince da shi, sai a kirawo sauran, sai a ba su haƙuri, kar ku sake zuwa wajen ta kuma sai wani. Dan bai halatta ba kawai ku yi ta neman aure a gaibu, har a ce an sa ranar ɗaurin aure, wai mutane ba wanda ya san wane ne angon, wani ya taho da goro da alewa, wancan ma ya taho da goro da alewa, wani ya koma da dakon goro gida. Kaga ai ko shakka babu wannan zai haifar da gaba a tsakankanin al'ummar musulmi, wanda ba manufa ce ta musulunci ba yin haka.